الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wata rana Hajjaj bin Yusuf Saqafi ya fita cikin sahara, sai ya ci karo da wata baiwar Allah. Sai yake ce mata, ya ke baiwar Allah, kin haddace Alƙur'ani? Sai take cewa eh. Sai ya ce mata, to karanta min wani abu daga cikin sura ko ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Sai baiwar Allah nan ta fara karanta masa iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yakhrujuna fi dinillahi afwaja. Maimakon yadkhuluna sai ta ce yakhrujuna. Sai yake tambayanta, sai ke ce mata, ke, ita ka mata tsawa, ce ke kin ce kin haddace Qur'ani kuma kin zo kina karanta wannan suran, ba haka ake karantawa ba. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Sai take ce mai, ai wannan lokacin manzon Allah ne hakan ya kasance, amma ku lokacin ku, ku azzalumai, abin da ke faruwa kenan. Wato a lokacin manzon Allah, saboda kyawawa da ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da hikima irin nasa wurin isar da saƙon Allah subhanahu wataala, mutane sun kasance suna shiga addinin musulunci ne jama'a jama'a, gungu gungu, ba adadi ba yankewa. Amma ko a lokacin ku, saboda mummunan ɗabi'a irin naku, ku kun kasance ɗabi'anku yakan kori mutane daga cikin addinin ne. Ta ce jan ayan da na yi a haka ba wai kuskure na yi ba, a'a, da gangan ne na yi saboda in isar da wani darasi zuwa gare ka. Ku duba, to ku sani mu ma al'umma, matuƙar ba mu ɗabi'antu mun kira mutane zuwa ga addinin musulunci da ɗabi'unmu da kyawawan ayyukanmu ba, to mu sani fa za mu kore su da munanan ayyukanmu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.